Mu duba rayuwarmu, wannan rayuwar da kake kai, wannan rayuwar da kike kan yi, abubuwan da kike yi da mutanen da kake tare da su da abubuwan da kake yi kullum rana ta Allah, in ka ci gaba da yin su shekara 10, shekara 20, har ƙarshen rayuwarka, za su kai ka inda kake so ka je? Maybe kana da wani buri da kake son ka cimma na rayuwa kafin ka mutu. Maybe kana da burin son shiga aljanna. Maybe kana da burin yin wasu abubuwa a rayuwa. To idan ka ci gaba da yin rayuwar da kake yi yanzu, ka ci gaba da yin abubuwan da kake yi, wannan abubuwan da kake za su kai ka inda kake so ka kai? Idan ka zauna kai tunanin nan, kaga cewa wa'annan abubuwan da kake yi ba za su kai ka inda kake so ka kai ba, bai yi latti ba. A yau ɗin nan zaka iya deciding ka canza, ka dubo abubuwan da rayuwar da kake so ka yi kuma ka fara yin ta. In kaga cewa ka kauce hanya, bai yi latti ba ka ƙara dawowa kan hanya. Yana da kyau, yana da matuƙar amfani mu ringa yin abubuwan nan, mu ringa yin exercise ɗin nan akai akai, muna tambayar mu tambayoyin nan, muna tambayan kanmu cewa okay, mu ringa dubawa, muna aunawa, wannan rayuwar da nake za ta kai ni inda nake so? In aljanna nake so, abubuwan da nake yi kullum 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 za su iya kai ni inda nake so? Za su iya samun mu aljanna? Ko akwai abubuwan da nake so in canza? Ko kuma a'a, goal ɗinka na rayuwa ne, wani abu kake so ka achieve nan da shekara 20, nan da shekara 50. To amma idan ka ci gaba da rayuwar da kake yi yanzu nan, za ta kai ka inda kake so ka je, ko dai a'a, sai ka canza?